Saboda haka yasa mutuwar malami babban gibi ne ga al'umma, gibin da ba a cike shi. Domin duk mutumin da zai taho ba zai iya cike wannan gurbin ba, sai dai ya ba da nashi taimako gwargwadon baiwar da Allah maɗaukaki ya masa. Allah yana ɗauke malami da iliminsa. To yau da gobe za a wayi gari duniyar gaba ɗaya babu sauran masani. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Hatta iza lam yubqi aliman, har sai ya zama babu sauran masani da ya ragu, ittakhadha nasu ru'usan, sai mutane su riƙi shugabanni juhalan, jahilai. Idan ya zama babu sauran masana a duniya, sai a wayi gari mutane sun riƙi jahilai su ne shugabanninsu. Fasu'ilu, a musu tambaya, fa'aftau, su ba da fatawa bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Fadallu, sai su bata, wa adallu, kuma su batar da mutane. Kaga ya nuna amsa fatawa tana da haɗari, domin idan ka amsa fatawa akan ƙarya kana bata kuma kana batar da mutane. Allah ka tsare mu. Da wannan hadisin na Abdullah bin Amrin, hakika hadisi ne wanda yake ɗauke da ilimi muhimmi, yana ɗauke da wani ilimi muhimmi, saboda annabi yana ba da labarin al'amarin gaibi.